Tambayar taka ta yi nauyi ne. Yadda na jin da yawa a zuciyata kala-kala. Amma dai babbar abu shine godiya, godiya ga Allah da ya sa ka inda ya ga dama. Mun gode masa da ni'imarsa. Muna yi masa godiya saboda abin da ya yi. Ko me Allah ya yi daidai ne. Saboda haka mun gode masa, mun gode, mun gode. Maganar constitution da ka faɗa cewa a sa sarakuna a ciki, ni ina ganin yanzu ma me ba ma yi. Muna da mutane, muna yi musu abin da ya kamata mu yi. In samu a constitution zai ƙara mana wani abu daban, babu laifi. Amma ni a wajena har yanzu duk da ba mu cikin constitution ɗin, muna taka rawa. Kuma mun gode wa Allah da abin da ma ya mana. Alhamdulillah. Saboda haka constitution ko ba constitution ba, mu dai mu tsaya akan aikinmu na daidai. Mu tallafa wa mutane, mu bi abin da Allah ya ce. Allah ma zai tallafa mana. Babban abin da nake so in ga Allah ya yi mana a Bichi shine a ɗan wannan lokaci da Allah ya bani dama, bai wuce a ɗaga, wato an san abin da yake damun mu a arewacin Najeriya yanzu na harkar rashin aikin yi a Najeriya ma gaba ɗaya. Abin da nake buƙata shine in ga na taimakawa masu ƙarfi a jiki su samu aikin yi, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Ta wajen aikin yi muna nan muna ta ƙoƙari yadda za a samu mutane, saboda shi wannan aikin yin da ake magana, jama'a su samu aikin yi, shine ci gaba. In mutane suka samu abin da za su yi, wayannan rigingimun ba za a yi ba. Wayannan shaye-shayen da waye da ake ta fama da shi, duk abu ne da za a ga kamar dama ba a taɓa yin sa ba. Saboda haka hankalina ya tafi a nan, yadda za a taimaka wa mutane su samu aikin yi, a sami ilimin da za a yi aikin yi. Muna ƙoƙarin kafa me ake cewa solar da Hausa?
Wato wuta ta hasken rana.
Ta hasken rana. Muna ta ƙoƙarin abin da ake kira solar village. Gaba ɗaya gari ne za mu yi guda. Mun gayyaci mutane daga ƙasar Isra'il. Muna tsakiyar wannan magana, za su zo su faɗaɗa a samu ƙarfin rana da zai ba da wuta. Wannan zai ba da abubuwa da yawa. Bayan ba da wutar, zai kuma kawo abin da ake kira sustainable power, wacce ba irin ta lantarki da muke da ita ba da ake magana tana jawo abubuwa. To, sa'ilin nan an san na kasuwar Dawanau tsohuwar kasuwa ce. An ce ita ce babbar kasuwa da ta fi kowace girma ta grains a Afirka. Muna ƙoƙarin kawo mutane da za su zo su taimaka wajen ɗaga ta, ta zama cikakkiyar kasuwar da take kan platform. Farko a ba su wuta. Kowa kusan a Dawanau yanzu da janaretonsa yake. Kasuwar duniya ce ba. Abin da za su samu in aka gyara ta ba ƙarami ba ne a ɓangaren abin da za a samu na ci gaban mutanen gaba ɗayan Bichi. Saboda haka muna ƙoƙarin ganin an ƙara mata daraja da girma, an sa ta a platform, kuma an sami yadda za su yi packaging kayansu ba tare da sun lalace ba, da yadda za su tafi da kayansu har a sa a jirgi Jirgin ruwa ko jirgin duk inda za su je, zamana sun je a cikin wato kamar aminci. Muna magana da factories kamar guda uku da za su zo su kafa wannan masana'antu a nan cikin Dawanau, ko muna magana da masu kawo harkar wuta da za ta gyara wajen, da kuma sa su a kan platform na wato kamar misali wanda yake America zai hau kan platform ɗinsu ya gani abin da suke sayarwa, ya siya a nan ya biya. Saboda ka su zamana sun samu zamani ya shige su. To wayannan yana cikin yan ɗaya daga cikin abubuwan da muke ta ƙoƙarin yi, in addition to university da muke so a kawo Bichi guda sabuwa ko guda biyu ma. Muna ƙoƙarin kuma tare da abokananmu mu buɗe polo club a can, saboda a samu duk shekara a rinka zuwa ana taruwa, garin ya canja, a samu abubuwa na ci gaba. Bichi, kamar yadda ka faɗa, kuma a wajenmu mu gida ne. Tsakanin Bichi da gidanmu tsohon labari ne. Kakana Sarkin Kano Abdullahi Bayero Ɗan Abbas shi ya fara zama a can, ya hakimi Ciroma, ya taho Kano. Zan ƙirga maka 'yan uwa 10 ko 20. Duk hakimin da ya tafi aka tura shi daga Kano ya tafi Bichi, ko baffana ne ko wana ko kakana. Saboda haka abin da nake wa Kano fata shi nake wa Bichi fata, duk abu ɗaya ne.